Kun san sharrin series ai ko? Ko ba ku san series ba? Fina-finai waɗanda ba sunansu fim guda ɗaya da za a yi yanzu na awa 1 ko awa 1.5 an ƙare ba. Dogon zango ko? To, wannan makami ne ake cewa mai dogon zango, long range. Inda kun gane, zan zo in faɗa irin fina-finan da ake yin su kullum da kullum, waɗanda za ka yi na ɗaya, ka bi na biyu, ka nemi na biyu, ka nemi na uku, ka nemi na huɗu. To ba sharri da ke ɗauke ɗan adam daga abin da yake mai amfani gare shi irin wannan abu. Suna ake cewa musalsalat. Za ka gan su ko a gidajen rediyo ana yi, ba fim ba, irin labarai ɗin, labarin wata yarinya, labarin wani saurayi, labarin kaza da kaza, sai a zaɓar masa lokacin da yake mai amfani ga mutane. Akwai wani shirin irin wannan labaran da aka yi ta faɗa a kansa, aka yi ta maganganu a kansa, ina jin a Kano a wasu wani gidan rediyo, ba a yin sa sai magariba, lokacin sallar magariba, lokacin da ya kamata mutum ya alwala, ya shirya, ya tafi masallaci, ya ji darasi, lokacin da mace ya kamata a ce ta yi sallah ta koma kicin, ko kuma ta gama da kicin ta yi sallah kuma ta nutsu da azkar, ta duba wani abu na ƙur'ani da sauransu, sai a kawo wannan labaran. Kuma sai ka ji zuciyar mutum ta makale da wannan, saboda ka ji na ɗaya jiya, kuma sai a zaɓi wani wuri mai wata gaba, kana so ka ji inda wancan zancen ya ƙare, kawai sai a ce to mu haɗu a shirinmu na gobe. Duk abin da kake sai ka bar shi ka zo ka ji shirin nan na gobe. Kun fahimci abin? To haka a fina-finai haka za a zo. To duk waɗannan abubuwa da suke ɓata ɗan adam, haka su almasarhiyat, theater da za a shiga, irin drama da za a yi ta yi, mutum ya je ya zauna kawai a yi drama da makamantan waɗannan abubuwa da fina-finai. Duk in ka tambayi ko Balarabe, sai tashi ya ɗau wani suna mai daɗi, sai kira su alfan, alfannu, fanni, wanda ake cewa fannin kaza da fannin kaza, ko sunan fa wannan abubuwan kenan, kina kiransa arts, sai a ce wannan ai arts ne. Ko a jami'o'i dama kulliyatul adab wal funun, haka za a kira abu, sai ka ji daɗi, sunan wani iri ne mai daɗi ne. Amma abubuwan da ake ciki gashi ana koyar da haramun, ana koyar da abubuwa miyagu, maimakon a kira abin da sunansa na yanka, sai a kira shi da sunan da zai daɗi a zuciyar mutane, dan shi ne ake so mutane su mai da hankali a kai. A babin humanities a jami'o'i dama babu abin da aka yi amfani da shi a ƙasashen musulmi ya ɗauke musulmi daga ainihin saƙon da suke kai na addini irin waɗannan abubuwan ɗin. A faculties na arts babu abin da aka mai da hankali a kansa irin wannan. Za ku ga a wasu ƙasashen, serious ƙasashe da suka damu da ɗan adam ɗinsu ya zama serious, za ga wannan abun ba kowa da kowa ne ke shiga cikinsa ba. Yanzu ɗan China ba kowa san waɗannan abubuwan ya damu da wani da arts da sauransu ba. Ɗan China abin da ya sani shine ya zai samu duniya, kuɗi, babban aikinsa. Duk da dai za su ce ai wannan ɗin ma ana samun kuɗi a kai, kamar da muke gani dai masu fina-finai ana kiran hanya, suna kiran hanya ce ta entertainment, haka ake cewa, entertainment ake cewa. Amma asali babu hanyar da ake amfani da ita wajen ruguza al'umma irin wannan hanyoyi. Ka duba tarihin ƙasashen Larabawa, ya aka yi aka cire ruhin addini a gun mafi yawan ƙasashen Larabawa ta wannan hanyoyi ne. Yanzu ka je ƙasashen Larabawa da Ramadan musamman, babu abin da ake mai da hankali a kansa da magariba lokacin shan ruwa irin wannan musalsalat ne. Har tsere ake yi tsakanin gidajen talabijin a yi ardin Ramadan, al'urudun Ramadaniya, a fito da su, wannan talabijin suna irin drama iri kaza, wannan talabijin suna drama iri kaza. Ka zauna da iyalinka, maimakon a sha ruwa a tuno addu'o'in nan, a yi addu'o'i, a roƙi rahamar Allah da tarbiyyar 'ya'ya da sauransu, gaba ɗaya hankalinku yana kan wannan abu.
Har a fara tarawihi wani ba a gama shi ba, saboda dama makasudin shine a hana ku zuwa sallar tarawih. Sallar tarawih tarbitukum bil Qur'an, ko ba haka ba ne? Za su haɗa sallar tarawih, tana haɗa zuciya da Qur'ani. To kuma su masu waɗannan fina-finai da gidajensu da mai duk abin da suke so shine su kaɗe musulmi daga yin abin da ya kamata. Wani zai ce ku kuna tsanantawa, abubuwan nan fa ba su kai da kuke faɗa ba. Su masu planning ɗin ai da kansu suke faɗi, ya bawan Allah, ba magana ce ta yaudari mutane ba, da kansu suke faɗi. Yanzu lokacin ya kai ba magana tsoron wani suke ba, suna yin wannan abun ne da kasdi. Kuma an yi hira da wasu daga cikinsu, sun faɗi yadda ma ake plan ɗin da yadda ake kaza da ake kaza. Ba local mutane suke ɗaukowa. Ko da kaga kam ai na taɓa gaya muku a nan wani lokaci,